TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Assalamu alaikum jama'a. Yau ne dai za mu kawo muku wannan shahararren fim ɗin mai suna A Duniya. Kuma in ba za ku damu ba, mun samo wasu mutane waɗanda za mu tattauna da su akan me yake burge su da wannan shahararren fim ɗin A Duniya mai dogon zango wanda ake yayinsa, mata da maza suna yayinsa domin cewa yana burge su. Domin in kun kalla kun gani, duk acting ɗin da ake sa mutane, za ku ga suna hawa daidai acting ɗin. Kamar Abale, supporter suna burge su mutane sosai, kuma in kun duba kun gani ya riga ya yi ƙaurin suna, ba a inda ba a faɗa Abale. Maza, mata, mata, maza, ko'ina da ko'ina in kun duba kun gani Abale ya riga ya yi ƙaurin suna, ana faɗarsa. Sai kuma mai gidansa shi kansa Kanabaran, shi kansa in kun duba kun gani ana faɗarsa a kowane lokaci, kuma yana burge jama'a. Shi kansa acting ɗin da yake yi yana burge jama'a, sai karin magana karin magana da suke yi wadda cewa jama'a suna jin daɗin wannan karin maganar. To na wannan satin ma don Allah ku biyo mu, kar ku yadda a baku labari, gwara da an saki ku kalla, za ku ji daɗin wannan shirin mai dogon zango. Saboda in kun duba kun gani fitowar da Kanabaro da ya yi na wannan satin ya nuna cewa ya fito neman sulhu, to amma ba a nan gizo yake saƙar ba. Ya fito neman sulhu, to amma kun ga abin da ya faru. Mayaƙi shi kuma ya zo yin warning. Kar ku yi tunanin cewa mayaƙi ya zo rigima ne, a'a, warning ya zo yi, amma fa ƙarshe rigima za ta koma. Kuma za mu gaya muku wane ne wannan wan Abalan da mai gida yake faɗarsa. Idan dai kun kalli shirin da ya gabata ya wuce, kun gani dai wannan shi ma insha Allahu za a nuna muku shi, za ku ga waye shi. Fim ɗin akwai fafatawa sosai da za a yi na jaruman nan, amma yanzu bara mu sa muku wani wanda ya ce fim ɗin A Duniya yana burge shi, amma ba mu san me yasa yake burge shi ba, yake jin daɗin wannan fim ɗin, bara dai ku ji daga bakinsa.
Jama'a, ni abin da yake burge ni a fim ɗin A Duniya ba wani abu ba ne ba. Abale ba ƙaramin burge ni yake yi ba a fim ɗin A Duniya, saboda acting ɗinsa yana burge ni. Irin mugayen jan wuyoyi yake yin acting ɗinsa, abin da yake burge ni kenan.
Amma acting ɗinsa na janwoyi, to kuma menene yake burge ka a irin dawa? Kuma ka san an ce dawa ba ta da daɗi, to me yake burge ka?
To ni abin da yake burge ni acting ɗinsa na janyoyi, duk jan wuyanka, duk zararka, duk me an ka zo kansa ƙarya ne ɗan nuna eh yana jin tsoron ka. An zai nuna zai yi zai ɗin. An yi nuna zai yi ɗin zai yi ɗin, abin da yake burge ba wani ɗan zara da zai zo ya nuna mai zamanantaka. An dama an ce mai laya ya kiyaye mai zamani.
To kamar yadda kun ji ya faɗa, amma ina so in mai tambaya, amma ga kuma mai gidansa wanda ya da shi wanda ya fi shi dawa, wanda ya fi shi dawa. To ga mai mayaƙi kuma ya zo, mai dawan kuma, ya kuma zai ce game da Abale, tunda dai ya ce Abale ya burge shi, to shi kuma ya mayaƙi ya burge shi ko bai burge shi ba, bara dai mu ji ko yana supporting ɗin mayaƙi ko baya yi.
Gaskiya ni abin da zan ce maganar mayaƙi, mayaƙi da gaskiya ba ni ina supporting mayaƙi sosai a da sosai, amma yanzu ka ji an ce mai laya kiyaye mai zamani, ko ba haka ba? Dole ne gaskiya yanzu mu yanzu ta Abale muke. Zamani ya canja, ta Abale muke gaskiya. Ba zan ce ba na supporting mayaƙi ba, ni ma supporting mayaƙi ne, amma yanzu supporter Abale ne ni.
Kun ji wani daga cikin abin da yake supporter na wannan fim ɗin A Duniya, amma ban gama da shi ba kuma ban gabatar muku da sunansa ba. Zan gaya muku sunansa, wani ne jarumi ne shi ma, kuma muna ji da shi a unguwar tamu, ko kuma in ce a harkar Kannywood. Shi ma yana burge mutane, amma ba zan gaya muku sunansa ba. A hankali ku biyo mu, za ku ji sunansa, ya gaya muku ko shi waye da bakinsa, domin ni dai ban tambaye shi ba, amma ku masoya ku ya kamata ku biyo mu a hankali, za ku ji ko wane ne Wannan muke yin hira da shi, bara ku ji daga bakinsa me zai ce. To yanzu ni kaina yana min ɓoye-ɓoyen gaya min sunansa. To amma dai ku dai zai gaya muku, amma dai bara in ƙara mai wata tambaya guda ɗaya ko zuwa biyu. Wai iya wa'annan guda biyun su kaɗai ne suke burge ka a fim ɗin A Duniya, ko kuma ragowar suna burge ka? Ga Ɗan Basi, ga Ɗan Malam, ga Ɗan Mama da sauransu. In na ta jero muku su kun san su bila adadin, wanda ba tare da ƙaƙƙautawa ba zan ta gaya muku sunayensu. Kun san suna da yawa wanda suke fitowa a wannan fim, da kuma mai gida Malam Wakataɓa, shi ma kun gani za ta iya yiwuwa yana burge shi, da kuma Abdul M Sharif shi ma za ta iya yiwuwa yana burge shi. Amma ni dai ban san waye yake burge shi ba a cikin wannan abun, ko kuma Sanata ne yake burge shi wanda aka nuno shi a wancan shiri can na baya wajen shine na wajen 30 da wani abun, za ta iya yiwuwa shi ne yake burge shi, shi ma dai ban sani ba. Amma dai bara mu ji Ɗan Basi yana burge shi, ko kuma Ɗan Malam ne yake burge shi, ko kuma Sisko ne yake burge shi, ko kuma Abba ne yake burge shi, ko kuma mai gida Kanabara ne yake burge shi. Amma dai yanzu bara ku ji daga bakinsa abin da zai gaya muku, ni ba daga bakina za ku ji ba. Masoya, ku biyo mu a hankali za ku ji me zai ce.
Gaskiya ni wanda yake burge ni ba su kaɗai ne suke burge ni ba. Kaga Ɗan Mama ma yana burge ni da shi da Ɗan Basi.
To ya ce Ɗan Mama yana burge shi, amma Ɗan Mama idan dai kun manta ko kuma in ba ku manta ba, in kun tuna, Ɗan Mama ya kwana biyu bai dawo ba. Ɗan Mama tun da ya tafi Legas, to kun ga yana tuna muku da abin da ya faru gaba. Wanda bai gani ba ya kamata ya koma baya na wannan fim ɗin na A Duniya ya je ya gani. To bismillah.
A Ɗan Mama da a baya a acting ɗinsa ba ƙaramin burge ni yake ba Ɗan Mama a baya. Saboda ƙwarantarsa shi ma da ya ɗauko ba ƙaramin burge ni yake yi ba.
To a acting ɗin Ɗan Mama menene yake burge ka wanda za ka gaya wa masoya ko su ma sun ji daɗin wannan abin?
Kamar yadda kake tambaye na acting ɗinsa me yake burge ni. Saboda ko ya aka samu matsala aka ɗan taɓa wani nasa ko ƙanwarsa ko wani ƙarya ne a zauna lafiya, shi ma sai ya je ya taɓa. Abin da yake burge ni da zarar tasa, shi ma ba shi da tsoron, ba ruwan tsoron wani ma'aikaci ko wani abu, sai ya je ya aikata.
To amma in ka ce baya jin tsoron ma'aikaci, me yasa yanzu ya bar garin? Ma'aikata ne suke neman sa ko kuma ƴan uwansa masu dawa ne suke neman sa? Me za ka ce game da wannan tambayar da nake ma?
To ai kai ma kanka ka sani ba wanda baya jin tsoron hukuma. Amma in da ƴan uwansa ne ƴan daba suke bin sa, ƙarya ne ya gudan musu, kai ka sani.
To shikenan, kun ji dai abin da ya ce. Ya ce muku shi dai wannan bawan Allah, ko kuma in ce Ɗan Mama, baya jin tsoron ƴan uwansa, sai dai ma'aikaci yake jin tsoro. Kun san ko a ina ne ana jin tsoron ma'aikata, ko ba haka ba? 'Yan sanda abokin kowa, kuma kowa ya sani. To ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu dai a hankali za mu inda kawo muku abubuwan da wannan bawan Allah muka zo za mu tattauna a kan wannan fim ɗin mai suna A Duniya. Idan dai kun biyo mu a hankali za ku ƙara jin wani wanda ko kuma baya so ko kuma yake son sa. Ina so in mai tambaya akan Ɗan Basi. Wai me yasa Ɗan Basi duk wata amsa ya sani, ko kuma duk wata tambaya ya riga ya sani, ko kuma a'a menene yake faruwa da shi kuma duk wata gwarama shi ake kira ya warware ta? Za mu ji daga bakinsa me zai ce.
To ai shi Ɗan Basi dole ne ya san kowane yare saboda ka san yaron Kanabara ne shi. Duk wata harkar yaren ta kaka ko kuma harkar yaren tafiya, harkar da kayan cin mushe, duk irin yarurrukan nan ya sani, ba yaren da bai sani ba a cikin.
To kun ji ya faɗa, amma cewa ni dai na san cewa shi kuma baya cin mushe, amma kuma me yasa duk rigimarsa, duk wani tashin hankali har da shi ake cin warware wannan mushen da aka ci? To amma ban san me yasa ba baya ci, ko kuma ana ba shi salalarsa ne daga baya, ba mu sani ba. Amma kun ga cewa Ɗan Malam shi dai ya taɓa cin mushe a baya. To me za ka ce a kan Ɗan Malam akan abin da ya faru a baya da shi da Kanabaro? Ko kuma sun shirya ne ko ba su shirya ba? Wannan ne dai masoya ban sani ba. Amma kai tunda kana sauraron wannan fim ɗin kuma kai ma kana jin wannan shirin, Me za ka ce a tsakanin abin da ka fahimta na cewa sun shirya ko ba su shirya ba? Dan Allah ɗan gaya wa masoya saboda ba mu da lokaci, muna ɗan sauri.
Kai ma ka san kan cewa an dai tafiya ta kai tafiya, dole ne a shirya. In an ɓata da maigida, ka san dole ne a shirya. Ba shi da ubangidan da ya fi wannan. Ko ya tafi ma dole ne ta dawo. Kai ka sani.
To kun ji dai abin da ya ce, wai ko wane ne ya gudawa mai gida sai ya dawo, amma fa an ce duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. Abin da yake so ya gaya muku kenan. To mun yadda da hakan cewa tunda ma gashi manuniya tana nuna mana cewa Abala ya dawo, ko ba haka ba? Mun gani da idonmu ga zahiri nan. To amma ba a nan gizo yake saƙar ba. Abala fa ba dawowa yayi ba. Ku bar ganin cewa Abala ya zo ya nemi wannan tabarrakin a wajen mai gida. To ya zo ne, mai gida ne ya jawo shi domin ya gaya mai wane ne, domin ya gaya mai wane ne mayaƙi. To kuma kun ga cewa ya gaya mai kuma wane ne mayaƙin nan. To yanzu dai a hankali za mu inda ɗauko muku mutanen da wannan fim ɗin mai suna A Duniya yake burge su, suke kuma jin daɗinsa, kuma suna fahimtar acting iri-iri, kuma abubuwan yana burge su. Kuma fim ɗin in kun duba kun gani yana faɗakarwa, kuma yana sa mutane su san cewa wane ga halayyar da yake yi, ko kuma wane ga halin da yake yi, ko kuma yaya aka yi ɓarayi suke sata, ko kuma yaya ake fizge, ko kuma yaya ake ƙwacen waya. To kun gani dai wannan fim ɗin na A Duniya yana nuna wa mutane. To kun gani, ku kuma me mutane ya kamata ku yi? Sai ku kiyaye, sai ku ɗau haske, ku gani cewa ya abin yake, ko kuma mutanenmu za su gyara halayensu ko ba za su gyara ba. Tunda cewa Kanabaro ya fito mana da hanya mafi sauƙi wanda ya kamata mu inda gane cewa wane mushe yake ci. A Hausa Kanabaro fa kenan. Kusan Kanabaro ba Hausar da bai zo da ita ba. Kala-kalan maganganu ya zo da ita na karin magana wanda cewa idan dai ba tambayar ka aka yi ba, ba za ka taɓa gane cewa me yake nufi ba. In kuma ba nuna ma yaren yayi ba, ba za ka taɓa gane cewa me yake nufi ba. Akwai wasu tambayoyi ma da muke so mu yi mai wanda muke tattaunawa da shi sama da ƙwaya biyar. Wasu tambayoyi ne guda biyar. To tambayoyin ku biyo mu a hankali, za ku ji su a hankali, za mu yi mai wannan tambayoyin. Idan dai mun mai, akwai fassarar da zai mana. Tun a can baya Kanabaro ya faffaɗi wasu kalamai wanda shi kansa Kanabaron da kansa ya sa gasa a kan wannan tambayoyin da ya yi. To a hankali in kun biyo mu za ku ji za mu yi wa masu sauraro wannan tambayar, ko kuma za mu yi wa wanda muke hira da shi ne wannan tambayar. To ku dai ku biyo mu a hankali, za ku ji wa za mu yi wannan tambayar. Ba tare da ɓata lokaci ba, kun san ba mu da lokaci, na san waɗansu ƙiris suke jira a sako musu wannan fim ɗin na A Duniya. To ni zan iya gaya muku ma ɗan short ɗin abin da zai faru game da wannan fim ɗin, amma fa idan dai kun biyo ni a hankali, in kuna jin labarurrukan mu, kuna danna mana subscribe, sannan kuna danna mana alamar ƙararrawa, A9 TV mai nasara insha Allahu. Wanda ba tare da ɓata lokaci ba duk za mu inda nuna muku irin abubuwan da yake faruwa a bisa Kannywood. In kun duba kun gani, muna kawo muku takaitaccen labarurruka ne wanda muka samo su daga majiya mai ƙarfi. Ko da za ka yi tambaya akan a ina aka ɗebo labarin, duk za mu iya baka amsar tambayar taka. Sabida mu inda muke ɗauko labarin mu majiya ce mai ƙarfi muke zuwa mu ɗauko ta. Insha Allahu yanzu dai za mu yi mai wannan tambayoyin, sai ku ji daga bakinsa, ku ji me zai ce muku. Zai amsa muku ko kuma ba zai amsa muku ba. Kusan cewa suna ɓoye irin yarurrukan nan ne domin cewa ba sa so duniya ta san cewa ga yaren da suke yi. Ka san haka ce dokarsu. To ku biyo mu a hankali, za ku ji wannan tattaunawa da za mu yi da shi. To kun ji ya ce ba sai an mai wannan tambayoyin ba, amma ku biyo mu a shiri na gaba za ku ji wannan tambayoyin daga bakinsa. Mun gode masoyan 8F9 TV. Assalamu.